A dangane da turka-turkar da take ta faruwa tsakanin sojojin mulki da ƙungiyar ECOWAS, a inda ECOWAS ta tura wakilai zuwa Jamhuriyar Nijar domin tattaunawa da sojojin mulki, a inda za a shawo kan matsalar da ake ta samun dambarwa tsakanin sojojin mulki da ƙungiyar ECOWAS. A wannan tasha taku mai albarka dai mun kawo muku rahotanni da dama da suka fito daga Jamhuriyar Nijar, kama daga zuwan wakilan ECOWAS zuwa wato Jamhuriyar ta Nijar. Bayan fitowarsu ke da wuya dai, sojojin mulki ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani ya sanar da cewa gwamnatinsu za ta kasance a kan mulki har tsawon shekara 3. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da hira ta musamman da wakilin ECOWAS kuma tsohon shugaban Najeriya lokacin mulkin sojoji, wato Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya, tsakaninsa da manema labarai. Kai dai ka kasance da mu har cikin wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe domin jin hirarsa da manema labarai.
Nuna dai na farko sun riga sun kwaɓe President Bazoum. Zancen mai da shi mulki ba zai yiwu ba. Sun ce ba za su yi wannan ba, ba za su mai da Bazoum mulki ba. Za su iya tattauna komai da komai na yadda za a ci gaba da zama da juna, amma ba za su mai da shi President Bazoum mulki ba. Ya kuma yi mana bayani, bayanunuka abin da ya sa suka yi wannan juyin mulki. Kamar da yadda na ce, ai tun da yake ma ya da ai bai ce komai ba, da ba su ce komai ba. To yanzu sun ce ga lokacin da suke nema. Kuma yana ɗaya daga cikin report ɗin da muka gaya ma shi President Tinubu. Kaga ya samu abin da zai gaya ma sauran shugabanni cewa kai ku zo fa, ga abin da wayannan suka ce, me kuka gani, yaya za mu yi? Bayan maganganu da maganganu da suka yi, sun sake roƙo a buɗe masu boda, a bari magani da abinci ya shiga, kuma a maida masu wuta.
Batun takunkumi dai a janye kenan.
Yawa, na suka ce ko da dai na taimako, ko ana yaƙi ana barin abinci da magani yana shigowa ƙasa.
Ka ce.
To gaskiya ba cikin yanayi mai kyau zance mun same shi ba. Abin nufi, an yanke mashi wuta. Tunda Najeriya ta yanke ma Nijar wuta, sai suka yanke wuta. Na kuma yi roƙo a maida mashi wuta. Amsan da na samu cewa ba za su maida mashi wuta ba, duk lokacin da Najeriya ta maida masu wuta za su maida mashi. Halin da muka same shi kenan. Murna da suka bari muka gan shi, domin a gabansu ya nuna takaici bisa ga yadda aka wulaƙanta shi, aka kama shi kamar fursuna, aka tsare shi. Ya nuna cewa ɗan shi da ke makaranta ya zo hutu, sai ya shiga cikin wannan ƙaƙaniya, yana roƙon Allah, yana roƙo su bar shi ya tafi ya koma makaranta ya ci gaba da karatu. Domin ba da wannan roƙo da shi shugaba ya yi, to muna jiran amsansu. Alhamdulillah, wayannan dai bayan ya yi wayannan mun kuma yi magana, kusan a kowane lokaci likita yana zuwa ganin shi, kuma na ba shi magunguna kamar yadda ya kamata. Zancen abinci ma ba matsala. Damuwansa, ya nuna damuwansa, ya nuna damuwansa. Ba wanda yake so a yi wani yaƙi. Sabili da haka na ce to, tun da gashi kai soja ne, ka kuma san ta'annadin yaƙi, ya kamata kai ma ka sassauko mu san yadda za mu fita daga cikin wannan ƙangi. Ya ji sai yana cewa shi wannan magana yaƙi ba shi, amma don takunkumi, lokaci takunkumi yana zuwa ko ba ji da ko ba daɗe ake cewa.
Ya san za a cire ko takunkumi ɗin, amma ya ce ya san za su sha wuya, amma za su ci gaba su ga yadda za a taimaka a warware komai cikin aminci. Da gaske suna cikin damuwa ƙwarai. Wannan takunkumi ya kama su, babu abinci, ba magani, babu kuɗi.
To daga
Bar su shugabanninmu su ɗauki wannan hukunci, amma mun san mun ba da namu shawarwarin abin da muka ga ya kamata. Ina fata ba zai kai haka ba. Tunda dai muka fara magana, in Allah ya yarda za a samu mafita.
Kun je da
Ka san yan labarai sukan ba da watsa labarai yadda suka fahimci abin. Gaskiya lokacin da muka je, ECOWAS ta sa takunkumi, kuma takunkumin nan ya fara cizon mutanen Nijar. Sai kuma zuwanmu ya zama gama gari, kowa ya san muna zuwa. Da hushin halin da mutane ƙasa ke ciki, shi wanda ya zo mu ya ce yana da saƙo daga mai gidansu, don Allah da Annabi mu yi haƙuri, ba za mu iya shiga gari ba, sabili da mutane sun san muna zuwa, sun tare hanya, sun ce ba ɗan ECOWAS zai shiga gari. Sun kuma je hotel inda muka sauka, inda za a saukar da mu, cewa babu ɗan ECOWAS da zai sauka a wurin. To sabili da su kare mutuncinmu da lafiyanmu, suka ba mu haƙuri cewa don Allah da Annabi mu yi haƙuri, ba za mu iya zuwa cikin gari ba. Sabili da haka shi Janar an aiko shi ya anshi saƙo, ya yi mashi shugaban nasu waya, ya ba da ansa. Bayan mun kuma gama magana, suka ba mu abinci, muka tashi muka dawo. Gaskiya ba zan ce ban ce an wulaƙanta mu ba. Kuma abin da farko da ya gaya mini cewa ga halin da ake ciki, ban yarda da shi ba da. Amma sabili da shi ambasadan mu nan Najeriya da yake hutu a nan, tare da shi muka tafi. Da muka tashi muka bar shi, bai iya shiga gari ba. Da ya kama hanyar gari, dole ya dawo filin jirgin sama don sun an fara jifan shi. Sai da police da sojoji suka zo suka ɗauke shi suka kai shi gida. Sannan ya yi man waya ya ce, "Ranka ya daɗe, abin da Janar ya faɗi gaskiya ne, kaji abin da ya same ni." To kuma wannan karon da muka je, shi kanshi shi shugaban soja ya ba mu haƙuri, ya ce don Allah ba ya kuntata mana ba ne, ga abin da ya faru.
Ƙarshen tattaunawar tsohon shugaban Najeriya kenan a lokacin mulkin sojoji, wato kuma wakilin ECOWAS da ya jagoranci tawaga wajen sulhu tsakanin ECOWAS da kuma sojojin da suke ko kuma sojojin da suke gudanar da mulki a jamhuriyar ta Nijar. Duka-duka abin da muke da shi kenan a cikin wannan hira tare da shi da manema labarai. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.